An gane ko? To abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kar makalla, mai tambaya ta farko shine yake cewa wannan shi malamin da ya rukuya din, ai yana nufin suka ce boka ne yayi tsurce tsurcen sa irin na bokanci, sai wannan matar ta samu lafiya har kuma ya aure ta. To suna magana ne akan auren nasu yayi.
Idan an tabbatar boka ne, to ai shi boka bai halatta a bashi aure ba asla. Don haka a nan gurin laifin iyayen ne da suka baiwa boka aure. Idan boka ne baya halatta a bashi aure, saboda galibin bokaye suna aiki da sihiri, suna aiki da tsafi. Mai tsafi ko bashi zama musulmi ta ci gaba.
Na mai tambaya ta gaba yake cewa irin mutanen nan masu aƙidar Shi'a ko masu aƙidar Qur'aniyun, ya babu laifi a gare ka in ka ɗora musu kalmar kaulasan?
Ba ka iya ɗora musu kalmar kaulasan gaba ɗayansu, don a cikin masu bin tafarkin Shi'a akwai jahilai, haka masu bin tafarkin Qur'aniyun akwai jahilai. Abin da ya kamata ka yi shine wayar musu da kai. Kullum kar ka ɗauka maganin wanda ya ci fanɗarewa tafarki shine ka kafirta shi. Wannan ka ƙara tura shi daji kenan in ka kafirta shi. Abin da ake buƙata, kai ka gamsu abin da yake kai kuskure ne, ba shi dalili, ka jawo shi zuwa ga tafarkin gaskiya, ka ba shi dalili. Tafarkin shi an ci ba tafarki ne na gari ba, tafarki ne rusasshen tafarki, musamman shi an ci irin na Iran, wanda su ne Shi'a al-Imamiyya al-Isna a Shari'a. Abin da ya sa wannan shi'ancin ya yaɗa a duniya, juyin juya halin da ya samu a ƙarƙashin tutar Khomeini a shekarar 1978 zuwa 79. Wannan ta sa dukkan duniya aka rudu cewa Khomeini wani mujaddadi ne na musulunci, amma alal hakika ba su da alaka da musulunci ta kusa ko ta nesa. Wannan sai dai in wani hali yayi na bayani wata rana kwaji. Amma dai tunda sun fito sun riƙe tutar musulunci, shi yasa a kowane gari, a kowace ƙasa sai suka samu magoya baya. Ko musamman mu inda shi an ci ya karɓu, shine kullum inda ake shimfiɗa masa tabarma a karɓi bakuncin sa a jami'o'i, inda samari suke masu son addini da sauran higher institute, waɗanda samari masu son addini suna nan kuma ba su da karantarwar addini din, ba su da foundation na addini. To duk wanda ya riƙe kalmar shahada yayi wata jarunta a siyasar duniya, sai su ɗauka kamar Shehu Usman dan Fodiyo yake. To wannan shine kuskuren. To wannan yana bukatan karantaswa, yana bukatan fadakarwa. In dangantakar magana ta kama wata rana kwaje wani bayanin kuma insha Allah.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shine in ya zo sallah sai ya ga wasu musulmai sun ɗora hannunsu a daidai wajen wuyansu, wasu kuma a kirjinsu daidai, wasu kuma a ƙarƙashin ƙirji, wasu kuma a can ƙarƙashin cibiya.
Inda yake daidai shine kan ƙirji. Ba a ɗora hannu a daidai wuya haka, wannan kuskure ne. Ko a ɗora ƙarƙashin cibiya, wannan hadisin da'ifi ne. Hadisin da yake tabbatattun hadisai shine mutum na ɗorawa kan ƙirji. Hannun dama ka riƙe wuyan hannun hagu da shi haka, ka kama shi ka ɗora kan kirjinka. To wannan shine abin da ake kira alqabdu, wato wanda muke cewa qabalu. To kuma sai alwadu. Alwadu, tafin hannunka na dama ka ɗora a bayan tafin hannun hagu har da wuyan hannu da wani sashi na zira'i kamar yadda kuke iya gani haka, shi ma sai ka ɗora kan ƙirji. Wannan ana kiransa alwadu. To ko qabdu ko wadu, duk wanda kai yayi, dukkan su kuma ana yi akan ƙirji, ba a yi kasan cibiya, ba a yi akan wuya. Wannan duk wanda ya wannan yayi kuskure.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shi ya gamsu cewa lalle kuɗin da 'yan siyasa suke bayarwa ba daidai ba ne. Amma in za a tafi kamfen, wannan ɗaukar sa aka yi aiki ne, kuɗin da aka bashi dan kamfen ya halatta ya ci?
Wallahu a'lam.